Gaskiya sun taɓo Jamhuriyar Musulunci, kuma za ta yi musu abin da ba su taɓa tunanin cewa za ta yi musu ba. Bayan mugayen hare-haren da Jamhuriyar Musulunci ta kai a manya-manyan biranen Haifa da Tel Aviv da kuma Kuwait, to a yanzu fa ta fito ta tabbatar wa duniya cewa za ta yanke wayoyin sadarwa, ba wai na bakin ruwan Hormuz kaɗai ba, duk da duka Arabian Seas, wato na duka wayar sadarwar da ta tabbatar ta bi ta cikin ruwa Maliya wanda yake Red Sea ga baki ɗaya, ma'ana ta wanda yake ruwan Maliya ga baki ɗaya, wanda wannan wayar sadarwar ta bi, wanda ce tana da hanyoyin da za ta yanke su, kuma tana dab da ta yanke su. Idan suna niyyar su maida ta kurma ko kuma su maida ta makahuwa, to tun kafin su maida ta kurma ko kuma su maida ta makahuwa za ta maida su. Wanda yanke wannan abubuwan kadai zai sa duniya cikin bala'i kuma cikin masifa, zai dakatar da komai, ɓangaren kasuwanci, ɓangaren safarin jiragen ruwa, ɓangaren sufurin jiragen sama, ɓangaren network ɗin na duniya gabaki ɗaya. Wanda ce a wannan karan ba za ta yanke, za ta haɗa, in za ta tashi aikin ne za ta yanke hanyoyin sadarwa kusan gurare guda huɗu, wato hanyoyin sadarwa na manya-manyan teku, na manya-manyan ruwa guda huɗu, wanda ta ce hanya na farko ita ce Hormuz, hanya ta biyu shine Bab el-Mandeb, ga kuma Indian Ocean, ga kuma Red Sea, ga kuma yankin kogin Fasha, wanda ta ce za ta yanke shi a ɗan cikin lokacin nan kaɗan. Saboda haka ƙasar American da ƙasar mamaya kar su yi tunanin cewa suna da wata makasa wanda za su kashe ta. Ita ma tana da makasar da za ta kashe su. Kuma ta ce wannan yanke wayan sadarwar ba zai girgiza ta ko kuma hana ta duk wani abu nata ba, saboda ita ta riga ta nemi mafita, ba da su take amfani ba, tana da hanyoyin da take samun sadarwarta kuma take amfani da shi, wanda a yanzu haka ba wanda ya san da wani irin network take aiki. Wanda kuma ta ce idan har ƙasar America tana gigin cewa za ta illata ta ko kuma ta toshe mata dukkan abubuwanta, to fa tana da ta yanke. Kuma ta ce ga baki ɗaya wannan hanyoyin suna hannunta a yanzu haka, umarni kawai za ta ba da a yanke. Kuma idan aka yanke, da ni da kai da ke duka sai ya shafe mu, don wannan gani na da kuke yi sai kun neme shi kun rasa, saboda duka mun dogara da su ne, duka mun dogara da su ne. Ba ma wai su kaɗai ba, harkokin kuɗi, bankuna ma duk za su tsaya, tattalin arziki zai tsaya, sufurin jiragen sama zai tsaya, sufurin jiragen ruwa zai tsaya na duniya ga baki ɗaya. To wannan gargaɗi ne ba wai kaɗai a ƙasar American ba, a ƙasashen duniya ga baki ɗaya, wanda sun ce idan har American ta ci gaba ko kuma ta ce za ta yi amfani da abin da ta faɗa ɗin fa, to fa su za su yanke. Idan suka yanke, to da wani network ƙasar America za ta kai hari? Da wani makami za ta yi assassinating? Kuma a daidai lokacin da ita kuma za ta yi rubdugu, ko da za su dawo da shi, za ta yi rubdugu sai ta samu biyan buƙatar take so ta samu, sannan ta dawo da shi. Kuma wallahi za su aiwata. Saboda haka a ci gaba da. Alhamdulillah jama'a, jiya fa akirin zaman ya fito, jiya akirin zaman ya fito, wato Mustapha Khamenei jiya ya samu fitowa, kuma ya je ya kalli Mark, kuma ya bada dukkan umarnin da zai ba da, ya bada dukkan umarnin da zai ba da. Jiya kura zaki ya fito, zaki mai tsorata kuraye, waɗanda suke tunanin cewa wai ya ɓuya baya fitowa. Jiya ya fito a cikin izza da takama da iko da gadara, jiya ya fito. Kuma sannan ya zo ya raba ayyuka, wanda ya tabbatar wannan fitowar nashi kadai yana nuna cewa fa to daga yau ɗin nan kuma komai zai iya canjawa. Daga yau ɗin nan komai zai iya canjawa, saboda ya fito ya ba da umarni, an nuna mai mag, ya ba da umarni irin makaman da za a yi aiki da su, ya ba da umarni irin abubuwan da za a canja. A lokacin da suke ƙoƙarin canjawa, daidai lokacin da Trump yake cewa idan lokaci kaza ya yi zai yi mummunan hari, to a daidai wannan lokacin shi kuma ya fito inda ya ce idan su ba su yi ba, to su, idan su ba su yi ba, su za su yi. Kuma yanzu haka sun fara yi, yanzu haka sun fara yi, yanzu haka suna so su canja kowa, su canja wa Middle East tsari ga baki ɗaya. Sun ma canja a yanzu haka magana nake muku, saboda yanzu haka an canja wa bakin ruwan Hormuz tsari, an canja wa Babil Mandab tsari, an ƙara makamai ƙarfi, sannan kuma Jamhuriyar Musulunci ta canja makamai. Idan ku a baki kuke yi, to mu a zahiri muke yi. Idan ku assassinating kuke yi, to mu kuna ji kuna gani za mu aika muku rocket ɗin ya gama da ku. Ba wai maganar wani yaudara, wani zamba cikin aminci. Kuna ji kuna gani, da makaman kariyar naku, da ƙarfin naku, da sojojin naku, da jiragen naku, za mu aika makami ya keta sararin samaniyan ku. Ba za ku iya tare shi ba balle ku kare shi, sannan kuma ya mana aikin da muke so mu yi. Yau sun fara gani a babban birnin Haifa, sun fara gani a Jerusalem, sun fara gani a Tel Aviv, kuma sun fara gani a manya-manyan ƙasashen da ake haɗa baki ake kawo Jamhuriyar Musulunci hari. Sun fara gani kuma sun ga aiki da cikawa.
Sun ga aiki da cikawa. Wannan karan shi da kanshi ya bada umarni, kuma shi da kanshi ya nuna irin ɓannar da za a yi, kuma ya nuna irin abin da za a yi, kuma hakan aka yi. Duk abin da ya nuna ba tare da ɓata lokaci ba aka aiwatar da wannan abun. Ubangiji Allah ya ƙara maka lafiya, ya kare ka, ya kare imaninka, ya tsare kai, ya kare mana kai, ya ƙara kuma nisan kwana. Allah kai sa wannan niyyar da wannan abin da kake yi, da wannan taimakon da kake, da wannan jihadin da kake yi, Ubangiji Allah ya baka iko, ya baka nasara, ka ƙara mana da su gabaki ɗaya, ka tozartar da su, ka ƙaryatar da su, ka nuna musu su ba komai bane, su ba komai bane, su ba komai bane akirin zama. Wato jama'a, jiya a ƙasar America tare da ƙasar mamaya sun kai manya-manyan har-hare a wannan hatsabibin jirgin, wato B2 bomber, da kuma wannan bom wanda wannan bom ɗin da suka yi amfani da shi, bunker buster, wanda ba su nufi dutsuna ko kuma dajika inda suke tunanin cewa akwai makaman Iran ba. Jiya ba nan suka nufa ba, sun kai gurare da dama a Tehran da kuma Isfahan, wanda nan take Jamhuriyar Musulunci da kai wannan har-haren nasu, ita kuma ta fara kai mugayen hare-hare, musamman a babban birnin Haifa da kuma Tel Aviv, wanda a jiya kaɗai Jamhuriyar Musulunci ta sauke benaye, dogayen benaye, dogaye masu hawa 50, 60 zuwa 70, ta sauke su, ba a san iya adadinsu ba a iya Haifa kaɗai, kuma ta lalata muhimman gurare daban-daban. Wato jiya sun kai hare-hare ofisoshi, wato gurare dai na ƙasa, wato ofisoshi na cikin Tehran da kuma Isfahan, wato dai manya-manyan gurare na gwamnati, wanda wasu guraren kuma a kasuwanni ne, wasu guraren kuma gidajen talakawa ne. To cikin ikon Allah, Jamhuriyar Musulunci yau wuni ta yi tana musu ruwan mamai a nafsin dai guraren da suka kai harin. Wato sun kai ofisoshin gwamnati. Ya Jamhuriyar Musulunci ta kai gurare da dama a babban birnin Tel Aviv da kuma Haifa, guraren gwamnati ta kai gidajen, sun kai gidajen talakawa. Jamhuriyar Musulunci ta kai gidajen talakawa, sun je sun lalata gadodi. Jamhuriyar Musulunci ta ɗaiɗaita gadodinsu a yau ɗin nan. A yanzu haka ba a san iya adadin asarar rayukan da aka yi a babban birnin a ƙasar mamaya ba. Sannan bata tsaya iya ƙasar mamaya ba, a hare-haren da ta kai yau daga safe zuwa yanzu nan, dan yanzu ma haka ana aiwatarwa, kuma ta lalata Kuwait. Kuwait kan ta karɓi kaso mafi tsoka a cikin harin da ta kai jiya. Wato idan aka cire ƙasar mamaya, ƙasar Kuwait ita ce ta zo a na biyu, wanda ita ma har yanzu ana nan ana bamba mata nafsin dai irin bannar da aka yi mata, to ita kuma nan ta yi. Dama kuma Jamhuriyar Musulunci ta gaya musu cewa idan za ku dakata, ku dakata. In ba kuka yi mana, to sai idan kuka yi mana kankara fa, to fa sai muku na itace. Idan kuka yi mana kankara, za yi muku na itace, wanda a yanzu haka sun yi musu mugayen ɓanna a Haifa da kuma Kuwait. Wannan tunanin Netanyahu shine wai a ci gaba da yayi, tana yi suna yi, ai akwai lokacin da makamin zai ƙare. Shi baya tunanin cewa to in kuma lokacin ya kai, kai kuma baka da ƙasa fa, an ruguza ƙasarka, an kashe mutanenka, sun gudu, sun gudu gudun hijira, wato an lalata ma'adananka, wato an lalata gida kamfanoninka, wa gidajen manka, nefarka, duka an ɗauke, babu. To ina ƙasa take? A lokacin da yake tunanin wai ko da za a kai ga wannan matakin, ai makamin zai kare, idan ya kare su ne za su ci nasara, idan suka ci nasara za su dawo su gina kuma su ci gaba da mamayar su, su yi ba karaman mamaya za su yi ba duk lokacin da aka ce babu Iran. Wallahi abin da yake tunani kenan. Nan ko ba san cewa Jamhuriyar Musulunci a kullum tana kera makami kala 400 ba a kullum, ba ƙwaya 400 ba, ba fa missile 400 ba, kala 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 kala. Duk wani makami guda ɗaya da take da shi, to tana kera kala 400 a kullum, kuma kowane kala ana kera shi ne sama da kusan 1000 a kullum. Wannan a kullum ne wannan. To ba san cewa ita yanzu idan za ta yi shekara 10 tana wannan yaƙin, ba za ma ta taɓa wani rumbun yaƙin nata ba, rumbun faɗanta ba. A ce ma ba ta kerawa ɗin, ba ta kerawa, ta tsayar da kerawa ɗin, ba ta mai da wa'inda ta lalata, sai ta yi shekara 10 tana yi. To na rantse da Allah, ko American ba ta sai shekara 10 tana wannan yaƙin ba. To dai a yanzu haka Allah ya sun nuna Iran, Iran kuma ta nuna musu. Kuma sannan a yanzu haka magana nake muku, kaya suna nan suna sauka. Ubangiji Allah ya ɗauka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.